Jamila tana tsaka mai wuya a kan gayyatar da aka yi mata zuwa ofishin 'yan sanda don binkicenta akan zubawa Alhaji Mai Nasara guba. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin kuma menene zai faru a nan gaba, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Ga ɗanɗano daga cikin shirin labarin nawa wanda zai zo muku zango na 9 kashi na 5, wanda zai zo muku ranar Juma'a 21 ga watan Mayun shekarar 2024 da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Labari na mai dogon zango wanda aka yi ya wuce na baya, mun hango inda ita kanta Jamilar take a cikin tsaka mai wuya ta yadda aka fara tuhumar ta da laifin yunkurin kashe Al'amin Mai Nasara, duk da cewa ba ita kaɗai ake tuhuma ba, su biyu ne waɗanda ake tuhuma. Sai dai kuma an tabbatar da cewa shi wanda ake tuhuma na farko an wanke shi daga cikin zargin da ake mai na tuhumarsa, duba da bincike bai ba da wani dalili da ake nema ko kuma hujja wanda yake nunawa da cewa shine nan wanda yake neman rayuwar Al'amin Mai Nasara ɗin ba. Yayin da ita kuma Jamila aka zo kanta, sai ga baki ɗaya al'amari ya zo ya rincaɓe. A nan ne kuma fim ɗin ya kawo ƙarshe. Sai dai ba a nan ne gizo yake sakar ba, waɗansu mutanen suna raɗe raɗin cewa suna tabbacin cewa Jamila ta riga ta shiga hannu, babu wani abin da zai fitar da ita, yayin da waɗansu mutanen suke cewa babu abin da zai sa a kama Jamila a daidai wannan lokacin, duba da ana kama ta fim ɗin ya zo ƙarshe, tun da dai akan haka aka kafa shi. Yayin da wannan turka-turka take ta ɓangare biyu, masu dai ganin cewa Jamilar dole ne a kama ta suna da tasu hujjar wajen ganin cewa tun farkon lokacin da aka fara bincike ya aka binciko da Jamila da shi kansa ƙanin Mai Nasara a matsayin waɗanda ake zargi, wanda kuma har ya kai ya kawo gashi an sake shi, ita an riƙe ta. To babu wani dalili da zai sa a yi haka in bacin yanayin yadda ake zarginta da cewa ita ce nan ta kashe shi ɗin, kuma da waɗansu hujjoji da ake so a samu a ciki wanda za a tabbatar da hakan. Wannan shine abin da yanzu haka zai faru a cikin shirin fim ɗin Labari na nan gaba. Sai dai a ɓangare ɗaya, lalle babu shakka akwai sabuwar cakwakiya wanda mutane ba san cewa ko da an kama Jamila to cakwakiyar ba ta zo ƙarshe ba, yayin da Maryam za ta shiga cikin tsaka mai wuya a cikin shirin fim ɗin na mai dogon zango. Ta yadda aka hango Al'amin Mai Nasara ya farka, sai dai kuma yana ikirari da cewa ita tsohuwar matarsa ce, ma'ana dai ita likitan da take duba shi yana kiranta da sunan tsohuwar matarsa. A nan ne gizo yake sakar, wanda kuma hazancin ya komawa ita kanta Maryam matar tasa, wanda har ta bawa likitan labarin abin da yake faruwa, yayin da ita kuma likitan ta fara jin alamun tausayinsa haɗe da cin alwashin tana nan za ta kula da shi har sai ya warke. Yayin da shi ma ta ɓangaren Al'amin Mai Nasara ɗin hankalinsa ya riga da ya karkata akan ita kanta dokta ɗin mai kula da shi, wanda yake ganin ta ne mai kama da tsohuwar matarsa wacce ya rasa. Lalle babu shakka muna ganin sabuwar cakwakiyar ita ce a nan, dole ne zai fara son wannan dakta, kuma ita ma za ta iya fara son sa, yayin da ita kuma Maryam za ta tashi a igiyar ruwa, wato dai za ta tashi a babun baɗi lahu. Akwai turka-turka a nan gaba a shirin fim ɗin Labari na mai dogon zango. Su masu sauraron mu yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin ci gaba da kawo muku labaran na yau da kullum. MDTV Hausa ta ku ce ta mu ce baki ɗaya.